Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ga Lada Ga La'ada. Yau muna Ramadan, 2 ga watan Ramadan, shekara na hijira 1447. To alhamdulillah, wanda ya daidai ga 19 ga watan Fabrairu, shekara na 2026. To mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, kuma yau za mu sake leƙawa inda za mu ga wace kuma tambaya Malama Zulaihat take da shi a yau. Saboda haka ku biyo mu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ga Lada Ga La'ada. Shirin Ga Lada Ga La'ada shiri ne wanda gidan TV da rediyo na Salinga Online suke gabatar muku. A yau mun tashi 2 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ta yi daidai da 19 ga watan 2, shekara ta 2026. Tambayar mu a yau ita ce, menene hukuncin kabbarar harama da tsayuwa don kabbarar harama da ɗaga hannu yayin kabbarar harama? Al'adan shirin shine duk wanda ta amsa tambayan daidai ko ya amsa tambayan daidai, akwai kyauta da za a mishi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya sunan malamin?
Sunana Lawal Muhammad.
To Malam Lawal Muhammad, tambayan mu a yau shine, menene hukuncin kabbarar harama a cikin sallah? Kuma menene hukuncin tsayuwa a cikin sallah? Kuma menene hukuncin ɗaga hannu yayin kabbarar harama?
Yayin kabbara, alhamdulillah, bismillah. Hukuncin kabbara harama shine tsayuwa domin kabbara harama. Yawwa. Wannan shine farilla.
Ban ji ba.
Hukuncin kabbara harama, tsayuwa domin sallah, wannan farilla ne. Ko sai kuma kika ce akan kabbara harama ɗin ko? Ko?
Ɗaga hannu yayin
Ɗaga hannu yayin kabbara shi ma farilla ne. Yawwa. Wannan ya kuma da yin niyya.
Sunana Sabo.
To Malam Sabo, menene hukuncin kabbarar harama a cikin sallah? Kuma menene hukuncin tsayuwa don kabbarar harama a cikin sallah? Kuma menene hukuncin tsayawa ɗaga hannu yayin kabbarar harama?
Ɗaga hannu yayin kabbarar harama farilla ne. Sai me kuma?
Kabbarar harama.
Farilla ne.
Ɗaga hannu yayin kabbarar harama fa?
Farilla ne.
Menene hukuncin kabbarar harama a cikin sallah?
Hukuncin kabbarar harama?
Eh. To tsayuwa domin kabbarar harama fa?
Tsayuwa domin kabbarar harama.
Eh.
Hukuncin ta musulunci wai farilla ce ko sunna ce?
Eh.
A hukuncin farilla ce ta wannan.
To shi kuma hukuncin ɗaga hannu a cikin kabbarar harama?
Ɗaga hannu a cikin kabbarar harama.
Eh.
Shi ma wannan sunna.
Sunna ne.
Shi wannan sunna.
To ɗaga hannu a lokacin kabbarar haraman, ita kanta kabbarar haraman ne.
Ita kanta kabbarar harama farilla ce.
Eh, sai tsayawa domin kabbarar harama.
Nan ma farilla ne.
Ita ma farilla ne. Wanne ne kace ba farilla ba a ciki?
Kika ce kabbarar harama.
Eh.
Farilla ne.
Eh.
Tsayuwar farilla ne.
Eh. Eh, yayin Yayin kabbarar harama.
Ɗaga hannun ma. Yayin kabbarar harama.
Eh.
Tsayuwa da kabbarar duk farilla ne.
Duka guda uku farilla ne.
Duk ba sunna, duk farilla ne.
Menene matsayin kabbarar harama a cikin sallah?
Mutumin jeji ne.
Eh?
Mutumin jeji ne, ban sani ba.
Ai ka shigo, ya kamata ka sani.
Ba sani ba.
Ya sunan malamin?
Awwal.
Malam Awwal, menene matsayin kabbara a cikin sallah?
Kabbara?
Eh, a cikin sallah.
Kabbarar harama?
Eh.
Farilla ne.
Farilla ne.
Eh.
Tsayawa domin ta fa?
Farilla ne.
Ɗaga hannu yayin kabbarar harama fa?
Sunna ne.
Sunna ne. Wannan bawan Allah ya bada amsan shi daidai, ya ce hukuncin kabbarar harama farilla ne, ya ce tsayawa don kabbarar harama ya ce farilla ne, ya ce ɗaga hannu yayin kabbarar harama sunna ce.
Tambayar mu a yau daman kyautan ta ₦2,000 ce. To ga bawan Allah da ya ci, me zaka ce ma wannan gidan TV da rediyo na Salinga Online?
Sai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi.
To masha Allah.
Allah ya ƙara buɗa musu.
Amin amin, mun gode, gashi to. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Jama'a, wannan bawan Allah saƙo ne aka ce a bashi jiya da muka yi program da shi, wani Ismail Rabi'u da ya ji ya karanta wannan sura na inna anzalnahu fi lailatul qadar, ya ce to gashi yana tawassuli da wannan ayan da ya karanta, Ubangiji Allah ya sa mu dace da wannan dare na lailatul qadar. Ga saƙonka, me zaka ce ma wannan bawan?
Bayan Ismail Rabi'u, na gode, Allah ya saka da alheri. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri. Allah Ubangiji ya sa mu ga wucewar shi lafiya. Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya rufe asiri. Thank you.
To masha Allah, barkanmu da dawowa. Yau ma dai mun ji yanda aka fafata da kuma yanda ainihin wannan shiri ya kasance. Muna godiya ga waɗanda suke ta ƙoƙarin sharing mana videos ɗinmu, musamman ma jingle ɗin da muke tutturawa, domin ko Allah zai sa mu sami waɗanda za su ba da nasu gudunmawa. To har yanzu dai asusunmu, za mu iya cewa bakin asusun a buɗe yake ga duk wanda zai iya taimakawa, ko da ₦1 ne, ko da ₦2 ne, ko da ₦500 ne, ko da 1,000 ka sa, muna maraba. Domin wa'insu da muka yi magana suka ce, to Salinga, mu muna so mu taimaka amma ba mu da kuɗi. In 500 muka sa za a rena? Na ce subhanallahi wa bihamdihi. To wannan ina gani shine yasa mafi yawanci suke ƙiuya ko kuma jin kunyan mutum ya sa abin da Allah ya hore mishi babu. Na ji malamai suna magana cewa watan Ramadan duk abin da ka sa da ka ba da za a ninka maka. To ta ya za a yi a ce mutum yana jin nauyi, tunda ba kiran suna za mu yi mu ce wane ya ba da kaza, wane ya ka fa ba da ne tsakaninka da Allahnka domin wannan shiri ya ainihin ci gaba da wanzuwa. So bana tunanin dan ka ba da ko da naira ka ba da ka ce wai kyauta a sadaka ko aikin alkhairi ba shi da iyaka. To muna fata Allah shi dace da mu. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Muna maraba da zuwan azumin watan Ramadan mai alfarma. To sai kuma ga kasaitaccen shirin nan na Ga Lada Ga La'ada da aka saba gudanarwa a duk shekara. A ina? A Salinga Online TV. Ga Lada Ga La'ada shirin tambayoyi ne waɗanda suka shafi addinin Musulunci na ibada da hukunci masu ilmantarwa da ake yi wa al'umma akan titi. To da zarar ka amsa tambaya daidai, sai a gwangwaje ka da kyauta. Masha Allah, Ga Lada Ga La'ada. To a don haka ina ƙungiyoyi, kamfanoni, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu hannu da shuni, ko ina a Najeriya ko ina a faɗin duniya. Ku yi amfani da wannan lokacin wajen ba da tangama tangama makama kan kyaututtukan da kuka saba bayarwa, kamar na kayan abinci, kuɗi, suturu, shadda, yadi, atamfofi, kayan shayi da sauran manya-manyan kyaututtuka. Na Ga Lada Ga La'ada kuna iya ba da gudunmuwa ko kuma ta waɗannan hanyoyi, kamar ta bankin Taj Bank mai ɗauke da sunan Salinga TV mai lamba 0002403576, ko ta Ofe mai lamba 08035010199 mai ɗauke da sunan Salisu Umar, ko kuma ta Dollar Account bankin GT Bank mai lamba asusun ajiya 090317405 4 mai ɗauke da sunan Salisu Umar. Muna godiya, Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Ga Lada Ga La'ada.